Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a barkanmu da sake dawowa daga wannan hutu da muka je ɗan takaitacce na rabin lokaci, wanda in ba a manta ba kafin mu je muna magana ne akan abin da ya shafi riwaya da tawakana tsakanin Sayyidina Aliyu da abin da ya shafi Sayyidina Umar, muka ba da misali guda ɗaya. To har wa yau dai ina ƙara nanatawa kasantuwar shirin namu shiri ne da yake da ɗan takaitaccen lokaci, dole misalai za mu ringa faɗa, ba sakin jiki za mu komai da ya kana sai mun kawo ba. Kawai dai misalai ne da kuma nuna wa kuciya baka ga dukkan mutanen da suke so suka koma littattafan tarihi waɗanda aka tace su za su samu ingantattun bayanai irin waɗannan. Malam Abdulrahman, mun kafin mu je hutu rabin lokaci mun yi bayani akan riwaya.
Na'am. Na'am.
To wace gaba ce kuma banda gabar riwaya da take ƙara fito da wannan matashiyar tamu da ta wato ruhama ubainahum, masu jin kan juna, wadda take nuna kyakkyawar alaƙar zamantakewa tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da kuma Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Amma ba da gaba ta gaba wanda take nuna ƙauna da soyayya tsakanin gidan Annabi alaihi salatu wassalam da sahabban shi, musamman akan wato Sayyidina Umar, tunda akan shi muke magana, shine akwai kyauta da take shiga tsakaninsu. Kuma ka san kyauta mabuɗin soyayya ce.
Gaskiya ne.
Ita kyauta tana nuna kana son wanda kai ma kyauta ɗin, tana nuna kuma kana mutunta shi, kana fatan alkhairi gare shi. Akwai kyaututtuka da dama da suka wakana tsakanin Annabi alaihi salatu, tsakanin Sayyidina Umar da gidan Annabi alaihi salatu wasalam tun daga matan Annabi.
Ai ita din ma shi kan shi din ma wancan abin da kake so ka faɗan, ai shi ma din bai abu ba tsakanin manzon Allah sallama da Sayyidina Umar din.
Akwai kyauta.
Ai an samu kyautar ita ma kanta ƙwarai da gaske.
Akwai kyauta tabbas. To amma tun da shirin muna yi ne akan tsakanin Annabi alaihi salatu wasalam ko gidan shi da Sayyidina Umar, shi yasa nake son in takaitu kawai a nan. Akwai misalai da yawan gaske, za mu takaita haka akan wasu kaɗan. Daga ciki, Sayyidina Umar lokacin da ya zama khalifa, to in za a raba ganima ko kuma za a wato ba mutane, kowa a ce za a yanka mishi ga abin da za a yanka mishi, to akan tara manya-manyan sahaba Annabi alaihi salatu a yi shawara a ce to a fara ba gida kaza, a ba su nasu rabansu na daga cikin dukiyar musulunci, a ba gida kaza nasu rabon daga cikin dukiyar musulunci. Da Sayyidina Umar ya tara mutane manya-manyan sahaba Annabi alaihi salatu wasalam, sai suka ce to ya amirul mu'minin, ka fara da gidanka da karan kanka kai tukuna, sannan danginku, sannan kuma sai ka ci gaba a raba ma sauran musulmi. Sai Sayyidina Umar ya ce a'a, ba haka za a yi ba. Abin da ya wajaba shine zan fara da gidan Annabi alaihi salatu wasalam, matan shi da ya bari da yan uwan shi da kuma al-aqrab fal-aqrab min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya fi kusa da Annabi alaihi salatu wasallama za a ba wannan, sai a duba wane ne kuma ya fi kusa da Annabi sai a bashi, wane ne ya fi kusa.
Allahumma salli wa sallim.
Kaga sai an gama da Banu Hashim gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
To haka ya yi ta yi, ya ta yi, ya ta yi, a ƙarshe dai ya tike rabon ne na ƙarshe dangin shi da gidan shi ya bai da su ƙarshe.
Da gidan Allahu akbar. Bani Adi.
Yana khalifa, khalifatul muslimin, komi na hannun shi, kuma Annabin alaihi salatu wasallam ya rasu, amma saboda soyayya da kuma riƙon amana na Sayyidina Umar,
Allahu akbar. Da kuma kwatanta abin da maza Allah ya karantar da su cewa saqil qaumi akhiruhum shurban.
Yawwa, saboda haka shi ya bar karan kanshi da dangin shi a ƙarshe.
Tun da gagayi. Gaskiya ne.
Kenan su sai abin da suka gani, sai abin da suka samu. Da gidan Annabi ya fara, sannan sai suwaye suka fi kusa da Annabi, duk sai da aka gama da su kakaf ɗinsu, musulmai daga cikinsu, sannan ya tiki ya ƙarishe da ƙabilansu da kuma gidan shi, shi Sayyidina Umar radiyallahu anhu arda.
Gaskiya ne. Radiyallahu anhu.
Sa'an nan kuma an zo za a raba albashi ko kuma za a raba abin da kowa ya cancanta a bashi na daga cikin dukiyan baitumalil muslimin. Sayyidina Umar ya haɗa Alhassan da Alhussein da mahaifinsu Ali bin Abi Talib, ya ba kowanne cikinsu 5000, Haka riwayan ta zo 5000.
Zinariya ko
Ko dirhami ne 5000, ko zinaren ne 5,000, ko dirhamin ne 5,000, ko wanne ne dai dukiya ne mai yawan gaske.
Gaskiya yanzu aka fassara shi a kuɗi irin namu na zamani, za ka ga ba ƙaramin dukiya ba ce, ba ƙaramin miliyoyi ne, miliyoyi ne ƙwarai da gaske.
Eh. Dukiya ce mai yawan gaske. Yawwa. Sa'annan Abdullahi bin al-Hasan da a wancan lokacin ko kuma farkon zamanmu mun kawo
Jikan Sayyidina Alhassan ɗan
jikan Sayyidina al-Hasan, mun kawo maganganun shi akan Abubakar da Umar. Shi ya ba da labari cewa lalle Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya tambayi Sayyidina Umar lokacin yana khalifatul muslimin, ya tambaye shi ya ba shi wani wuri a Yambuwa. Yambuwa wani gari ne ɗan ƙarami kusa da Madina. Shi ma a yanka mishi nashi wani wurin ya samu, ko gona zai yi ko gidan gona ko ma menene, shi ma yana so. Kuma Sayyidina Umar kai tsaye ya bashi.
Allah
Me yasa ya mishi wannan kyautan?
radiyallahu anhu. Gaskiya ne.
Saboda son shi da Annabi alaihi salatu wassalam, da son shi da iyalan gidan Annabi alaihi salatu wassalam.
Ƙwarai da cancantarsa ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
Sa'an nan malam, a duk a cikin kyaututtuka da suka wakana tsakanin waɗannan gidajen biyu, akwai wani kyauta, wata kyauta kai. Wannan kyautan gaskiya ta bani sha'awa sosai, ko kuma duk lokacin da na karanta ta ina jin farin ciki, kuma ina ganin wanda yake ƙin Sayyidina Umar wallahi tallahi ya shiga uku malam, ya lalace.
Ya lalace.
Wannan ya tabbata an ga Sayyidina Aliyu da wata riga. Da aka ga Sayyidina Aliyu da wata riga, kuma wannan rigan ba yana yawan sata, saboda ka san in aka fahimci mutum yana yawan sa riga, yana da riguna da yawa, amma yana yawan sa riga, yana yawan sa riga, yana nuna mene?
Allahu akbar. Santa ne yake.
Yana nuna yana son wannan rigan.
Ƙwarai da gaske.
To yana yawan sa rigan nan, sai suka tambaye shi, suka ce ya amiral mu'minin, mun ga kana ce kana yawan sa rigan nan, sai ka ce baka da wata riga sai ita.
Ma'ana lokacin ƙila kenan ma yana halifanci ko.
Sosai. Ka nace ma wannan rigan kana yawan sata, wannan rigan tana da wani sirri ne da ka nace mata kana yawan sata, kuci kuci, wato duk bayan ɗan lokaci kaɗan sai ka sata, bayan lokaci kaɗan sai ka ƙara sata, me ya faru? Malam, ka san amsan da ya ba su?
Sayyidina Ali.
Sayyidina Ali bin Abi Talib, ka san amsan da ya ba su? Ya ce innahu kasanihi khalili.
Allahu akbar.
Ka riƙe min wannan. Innahu kasanihi khalili wa safiyi wa sadiqi wa khassati. Sannan ce Umar ibn al-Khattab.
La hawla wala quwwata illa billah.
Innahu kasanihi khalili wa safiyi wa sadiqi wa khassati Umaru ibn al-Khattab.
Khalili.
Sifa nawa malam? Sifa huɗu.
Sifa huɗu cir.
Sai ya kara da sunan shi. In baka san safiyi ba, zan ce maka sadiqi. Idan kai ka kasa gane waye sadiqi, zan ce maka khassati au khalili.
Da Khalili ya fara.
Ya ce khalili kai tukuna. Idan ka kasa gane waye khalili, to safiyi. Duk zan zo kansu, na san ba Hausa nake yi ba.
Gaskiya ne.
Idan ka kasa gane waye safiyi, zan ce maka to sadiqi. In dai har ka kasa gane waye sadiqi, to zan ce maka khassati.
Taɓija.
Wa'innan sifofin guda huɗu, idan ka kasa gane wa nake nufi, zan ce maka Umaru dan Khattab radiyallahu anhu arda, shi ya bani wannan rigar.
To mu dawo kan waɗannan sifofin, Malam Abraham.
Na'am, bismillah malam.
Da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ko kuma Sayyidina Ali, Allah maɗaukin sarki yadda da shi, ya faɗe su ga Sayyidina Umar ɗan Khattab.
Sayyidina Aliyu. Na'am. An tambaye shi, kana yawan sa rigar nan, kana yawan sata, me ye wannan rigar tana da wani sirri ne da kake yawan sata? Sai ce innahu kasanihi khalili.
Yanzu kaga kai tsaye wani idan ya ji an ce Khalilin nan sai ya ɗauka maza Allah zai faɗa.
Yawwa.
Ƙwarai da gaske.
Innahu kasanihi khalili, wai masoyina shi ya bani kyautan wannan rigar.
Badaɗi na.
Wato aka ce khalili, khalili yadda suke cewa a larabci, yadda Laraba suke cewa, ita ce a'la darajatil mahabba.
ɗan lele na.
Wato idan ka tara soyayya mataki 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 mataki, wani mataki ne a soyayya wanda ya fi kowane mataki ƙurewa?
Alkhulla.
Shine a ce khalil, khalili.
Gaskiya ne.
Shi yasa ma Allah tabaraka ta'ala ya ɗauki Annabi alaihi salatu wasalam khalilin shi, Kuma ya ɗauki Annabi Ibrahim khalilin shi.
Ittakhadha Ibrahim khalila. Annabi Ibrahim.
So saboda haka ya ce masoyina, ka kalla, kaga kamar yana watsa ma 'yan Shi'a mene?
Ƙasa a fuska.
Wato yana watsa musu ƙasa a fuska, ko yana watsa musu toka mai zafi a fuska.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan baka san khalili ba, to safiyi, wato zaɓaɓɓe na, wato gwarzona, ko ba haka ake cewa da Hausa ba?
Haka ne, da shi ne.
Gwarzona shi ya bani wannan rigan.
Allahu akbar.
Idan baka san shi ba, baka san wa nake nufi da gwarzona ba, to zan ce maka sadiqi, abokina.
Abokina.
Kuma kaga in an ce sadiqi, sadaka, an cirato ta ne da kalmatu sidq.
Gaskiya ne.
Ko?
Haka ne.
Asalinta gaskiya, tana nufin wato ni tsakanina da wani babu ƙarya.
Gaskiya ne.
To sai ya zama sadiqi, sai ya zama aboki.
Ƙauna ce ta haɗa.
To abokina wanda tsakanina da shi babu ƙarya, ni ba zan masa ƙarya ba, shi ma ba zai mun ƙarya ba. Shi ne ya bani wannan rigan. In baka san shi ba, ya ce khasati. Na bar maka wannan, malam.
To ai a fili yake.
Eh.
Duk mutumin da ka ce khassati, ma'ana ni ne shi.
Shi kenan.
Eh. Khassati kamar shi ne ka ce mutumin da yake ni shi ne ni, ni ne shi.
To shi ya bani rigan nan.
Sayyidina Aliyu dan Abi Talib kuma shi ke faɗan waɗannan kalmomi.
Yake faɗi wannan, ya ce duk in ba ku san shi ba, to shine Umaru dan Khattab radiyallahu anhu arda.
Allah ya Allah. Allah ya Allah, Allah ya sa wannan kalmomin da ake faɗa su auka kunnen masu hankali cikin 'yan Shi'a.
Amin ya rabbal alamin.
Su auka kunnen waɗanda ake zuwa ana gaya musu wasu riwayoyi marasa asali.
Malam, sai ya ce inna Umara nasaha Allah fa nasahahu, thumma baka Ali radiyallahu anhu.
Allahu akbar.
Inna Umara nasaha Allah fa nasahahu. Kaga su fa kawai sun tambaye shi ne akan riga. To amma ka duba irin sifofi da yabo da yima Sayyidina Umar, ya ce masoyina, zaɓaɓɓena, abokina, wato nawan, yadda ake cewa da Hausa, na jikina, abokina Umar dan Khattab.
Allahu akbar. Abin ƙaunata. Na jikina.
Sai bayan ya haka, ya gama haka, sai kuma ya ɗauke su. Ba riga ce mai muhimmanci ba.
Kusan me wane ne Umar tukunna?
Ba riga da kuka gani da ita ya bani ba ita ce tafi komai muhimmanci ba. Abin da nake son ku sa zuciyarku ku gane shine inna Umara, kun ga Sayyidina Umar nasaha Allah, yi mu'amala da Allah cikin gaskiya, nasiha, wato mu'amala da gaskiya, babu algushu a ciki.
Nasaha Allah. Fa nasahahu.
Sai Allah tabaraka ta'ala ya mishi mu'amala irin yadda ya mishi, ya saka mishi.
Sakan ya masa.
Shi tun da ya mu'amala da Allah tabaraka ta'ala da gaskiya, wato ba algushu, sai Allah tabaraka ta'ala shi ma ya mishi mu'amala irin ta sakayya, shi ma ya sakanka mishi.
Allahu Allahu akbar.
Kawai sai ya rushe da kuka Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu arda.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ba shine farkon kukansa ga Umar ma.
Kaga menene za mu kawo wani insha Allah a gaba akan jana'izar Sayyidina Umar, za mu kawo wani kuka da Sayyidina Ali yayi insha Allah idan lokaci ya kai mu.
Haka ne. Lokacin ko zai kai mu insha Allah ta'ala.
Malam, abin da nake son kawai a gane shine ka lura tambayan da aka yi mishi daban, duk da ya ba da amsa akan tambayan, amma sai ya cira, ya cira, ya cira, ya cira, wato ya ciro mutane.
Ya ba da amsa. To ai su suna da hikima, kuma Ubangiji ta'ala yana datar da su kan wani abu wanda ba dan komai ba da wannan abubuwan suke fitowa, shine liya halika man halaka an bayyana.
Eh. An bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyana.
Yawwa, an bayyana.
Na'am.
Saboda duk mutumin da zai yi wani abu to ya san me yasa yake yi.
Mm. Mm.
Kai yanzu da kake haƙiƙi cewa kake tada jijiyar wuya, kana cin mutuncin Sayyidina Umar, kana ganin kaman kai ka koma ɗan ƙafar Sayyidina Aliyu ne, kana yin hakan ne saboda Sayyidina Aliyu.
Mm. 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 Mm.
To ya za ka zo Sayyidina Aliyun da ya ce abokina, ɗan lelena, keɓantacce a wurina, wanda yake bani da kusan kamarsa, wanda nake ji da shi, shi ya ɗauki kyautar rigar nan ya bani.
Khalili. Mm. Mm. Safiyi. Mm. Mm.
Yanzu a irin yadda, bara in yi wata tambaya ga 'yan Shi'a, Allah ya sa suna jin mu.
Mm.
A irin yadda misali ake zuwa ana gaya musu Tsatsamar da take tsakanin Sayyidina Aliyu da Sayyidina Umar, dan Allah, dan Allah, za su taɓa tunanin cewa Sayyidina Aliyu, ko da Sayyidina Umar ya ɗauki wata kyauta ya bashi, zai amfani da ita?
Mm. Mm. Na'am. A yadda ake faɗa musu ba zai amfani da ita ba.
To amma ka duba maganar rigar nan da kake magana.
Yana yawan sata ma.
Yana yawan sata.
Har an lura.
Yawwa, me yasa yake yawan sata? Saboda kawai yana jin cewa wani mutum ne na musamman a gurin shi ya bashi rigar nan.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka ita ma rigar ta musamman ce.
Ƙwarai kuwa.
Kuma yadda baya so ya manta da wannan mutumin, da haka haka wannan rigar in ya sata tana tuno masa da abokin nasa da yake faɗa, Sayyidina Umar ɗan Khattab.
Kuma abin da ya sa shi kuka kenan.
Da ƙarshe har yayi kuka. Amma kai ka duba yanzu za a zo a gaya maka wata magana, wannan ɗin shi za ka ɗaga wai da sunan kai kana son Sayyidina Ali, ka zagi Sayyidina Umar. Me yasa Sayyidina Aliyu bai zagi Sayyidina Umar ba?
Sam ba kuma za ka taɓa samu ba.
Me yasa su yanzu waɗanda ake zigawa ba za su yi koyi da waɗanda suke tunanin cewa mazhabinsu suke bi ba? Ka ɗauka ma mu ce akwai wani mazhabi ɗin na Ahlul Baiti, kuma ɗin mazhabin Ahlul Baiti shine mazhabin dukkan sauran musulmi. Mu wannan shine abin da muka yadda da shi.
Gaskiya ne.
Abin da muka yadda da shi kenan a aƙida, mazhabin su ɗaya da manzon Allah, mazhabin su ɗaya da su Sayyidina Abubakar da su Sayyidina Umar da sauransu. Haka dukkan wani abu da ya shafi addini. To amma ka ɗauka cewa a mazhabin Ahlul Baiti, shin mazhabin Ahlul Baiti shine ya koya maka tsine ma manyan abokanan masu gidan naka? Tunda kai ya yarda cewa dai ai su Sayyidina Aliyu su ne iyayen gidansa, to ga irin mu'amalar da suke da su Sayyidina Umar. Me yasa ba za ka yi koyi da iyayen gidanka ba? Me yasa?
Bata.
To kaga in ba ma bata ba, kai da kanka abin da ya kamata ka fara yi, shakku ne ya kamata ya fara shigarka. To a ina aka samu matsala? Da za su tambaye ni zan ce waɗanda suke gaya muku waɗannan maganganun a nan aka samu matsala.
Tabbas haka ne mana.
Tarihi baya ƙarya, littattafa suna nan a karance a rubuce, an ban mana komai wanda yake fito mana da irin rayuwar da take ta gudana tsakaninsu.
Suna nan. Shi yasa masu hikima suke cewa iqra'i tariha idh fihi al-ibar dalla qaumun laysa yadruna al-khabar. Iqra'i tarikh, ka karanta tarihi wanda aka tace shi, tsantsan tarihi, saboda duk wanda bai karanta tarihi ba wallahi bata zai yi. Saboda ka zo a wurin zaman makoki ko kuma yadda suke zaman kuka nan suna sa baƙaƙen kaya, ka zo ka karanta cewa an masa na Aliyu kaza, an ma Fatima kaza, ka fashi da kuka, ka kama, ka yi tsalle, ka kama fanka, ka duro, kai wancan, kai wancan, wai duk kana taya su bakin ka ji a nan kawai ka taba ji, ko ka je ka nemi littattafai wanda har kafirai ma suka rubuta.
Wallahi haka kafirai.
Kada kar ka ce min wai littattafan musulmi ko sauran ahli sunna, ka ɗauki littattafan da kafirai ma suka rubuta.
Wallahi ba su yi wannan canje-canjen da 'yan shi'a suka ji suka kawo ba.
Ka rubuta, ka ɗauki littattafan da kafirai suka rubuta akan tarihi, tarihin annabi da tarihin sahabban shi.
Wallahi. Wallahi ba za ka taɓa samun irin wannan maganganun ba.
Kafirai ba za ka samu ba.
Ƙwarai da gaske.
To shine yadda kake cewa sai ka tambayi kanka wa'innan labaran daga ina suka zo.
Ƙwarai da gaske. Abin da ya kamata mutum ya yi kenan.
Ba za ka gansu a littafi ba.
Ko ba sa daidai da hankali, ba sa daidai da wata aya ta Ƙur'ani, ba sa daidai da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sun saba ma saƙon da annabi alaihi salatu kawai gaba ɗaya aka aiko shi da shi.
Ka gani?
Duka saƙon annabi alaihi salatu da aka aiko, Allah ya aiko shi da shi, wa'innan labaran sun saba ma saƙon shi duka. To aina ka samu?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Malam, ina ganin a nan gurin akwai wata gaba ita ma wacce ina ganin ya kamata, falala ce ta Sayyidina Umar wanda ya kamata a ce mun ambace ta.
Na'am. Na'am.
Shine ita ma tana ɗaya daga cikin manyan kyaututtukan da ahalin gidan Annabi Muhammad ba za su taɓa manta da ita ba. Ahalin gidan manzon Allah ba su taɓa manta da wannan kyautar ba. Shine kyautar da Sayyidina Umar ya yi wa Sayyidina Hussein.
Shahar Bano?
Shahar Bano.
To.
Yanzu a nan gurin kaga 'yan shi'a wallahi kamata ya a ce ba mutumin da suka fi ƙauna irin Sayyidina Umar.
Eh. Gaskiya ne.
In dai da gaske suna son Sayyidina Al-Hussein.
Ƙwarai kuwa.
Domin tun daga kan Sayyidina Al-Hussein har zuwa kan Mahadi
Nasu.
Har zuwa kan mahadi nasu, kaga mutum nawa kenan? Mutum tara cir cikin shugabanninsu. Jikokin wannan matan ne da Sayyidina Umar ya ɗauka ya bawa Sayyidina Al-Hussein.
Ƙwarai kuwa.
Jikokinta ne.
Jikokinta ne.
Sayyidina Umar shi ya ɗauki kyautar babarsu ya ba Al-Hussein.
Shaharbano 'yar sarki Yazdajird.
'Yar sarki Yazdajird, shugaban ƙasar Farisa bayan an karya Farisa da Roma.
Ka ce Iran kawai malam ka huta.
Yawwa, wacce take ita ce Iran a yau, wadda aka fi sani da Iran a yau. Kaga ai wanda suka ci ta da yaƙi shine a zamanin Sayyidina Umar, shi ya karya ta.
Shi ya karya ta tabbas.
Wannan la'alla ba dan a ce muna abin nan ba, babban dalilin da ya sanya 'yan Shi'a ba sa ƙaunar Umar kenan, musamman 'yan Iran.
Ƙwarai kuwa, kaga ba sa ƙaunar sabon Annabi alaihi wasallam umuman, amma sun fi sa karan tsana akan Sayyidina Umar.
Ƙwarai da gaske. Ai shi sa na gaya ma ni wata lafita mai zan kira ta wani symbol da na gani. Wallahi tallahi an rubuta shi, na gan shi an rubuta tsinuwa, sai na ga an rubuta wai ana la'antar Sayyidina Abubakar, amma sai a ce Allah ka la'anci Sayyidina Abubakar, sai a rubuta Umar, sai a zo shi Sayyidina Umar din sai a mai tashi ta kanshi, sai a zo a la'anci Sayyidina Usman sai a raba da Umar, sai a la'anci Sayyidatina Aisha sai a raba da Umar, sai a la'anci duk wanda aka la'anta sai an raba da Umar.
A'a. A'a. Eh. Me yasa?
Saboda shi ne nake gaya ma, saboda shi suka fi tsana.
Ni Eh.
Ka gane? Ban katse ka ba.
Na'am.
Lokacin da ƙasar Saudiya ta yanke alaƙar jakadanci tsakaninta da Iran, inda yake shine ofishin al'amuran gudanar da aikin hajji na ƙasar Iran, da aka je aka bankaɗo, ina jin ko dai na Makka ko na Madina, wallahi a ban ɗakinsu, a ban ɗakinsu wajen inda ɗan adam zai taka ya hau kan ya taka ya bayan gari, wannan dai ɗan dandamalin da zai taka ya bayan gari, irin dai wannan da harkar ban ɗakin da sabo na kwalba, a nan aka rubuta Abubakar a ɓangare ɗaya, aka rubuta Umar a ɓangare ɗaya, aka rubuta Usman a ɓangare ɗaya, aka rubuta Mu'awiya.
Iran.
Kamar shi ne size ɗin takalmin da duk mutum zai taka sai ya taka su, ma'ana sannan zai hau sai bayan gari.
Subhanallah. Subhanallah.
To idan ka kalli wannan ƙiyayyar sai ka ga me asasinta.
Subhanallah. Eh.
To su mutane ba sa ganewa, kamar yadda kake yawan faɗa, ba sa karanta tarihi. Da suna karanta tarihi sun san cewa wannan abin ba zai gushe ba. Akwai wani ɗan Shi'a, shi ma ɗan ƙasar Iraki ne, na mance sunan shi, ko Agawa ne sunan shi, ya yi wannan bayanin. Ina jin mun taɓa faɗan irin wannan bayanin abin nan. Yake cewa wai su mutane sun taɓa tunanin me yasa 'yan ƙasar Iran suka fi kowa tsana Sayyidina Umar, kuma me yasa suka ɗauki gabarar shi'anci musamman na zagin sahabbai da la'anta Umar. Yace sun taɓa tunani. Sai ya ce to ka ɗauki ka yi tunani a ce ƙasa tana matsayin super power, ma'ana a wannan lokacin ƙasar Farisa ba ita wace super power kamar ka ce America Yanzu don girman Allah, yanzu a ce Allah ya kawo yanayi da za a zo musulmi su karya America, kana tunanin ragowar gyauran Yahudawan America da Kiristocin America za su taɓa ƙaunan mu?
A wancan lokacin. A yanzu. Ba za su taɓa ba.
Idan har duniya za ta shekarar miliyan, kana tunanin wannan ƙiyayyar za ta gushe a zuciyarsu? Abin da suke ji yanzu a ce mun zo mun mai da Amerika ta zama daula ta musulmai, mun kama matan Amerika, mun zo mun rarraba sun zama sadakanmu, ko ba haka ba? Duk mun rabe su. Kana tunanin jikokin waɗannan waɗanda ba su shiga musulunci ba, ko kuma koda sun shiga musulunci da wata manufa, za su yadda su fahimci, za su yadda su ƙaunace mu?
Ba za su fahimta ba. Malam ban
To wannan shine abin da ya faru a ƙasar Farisa, ban katse ka ba.
Eh.
Sayyidina Umar dalilin karya ƙasar Farisa da ɗebo wa'innan matan ya zo duk ya rarraba su Sayyidina Hussein. Ba ga Sayyidina Hussein ya samu kasansa ba?
Ƙwarai ko, ita ta fi mishi.
Ita ta haifar masa Zainul Abidin, wanda Zainul Abidin shi ya haifi Muhammad al-Baqir, Muhammad al-Baqir shi ya haifi Ja'far Sadiq, Ja'far Sadiq ya haifi Musa al-Kazim, har izuwa wanda ma ba a haife shi ba yanzu kuma aka ce a haife shine Muhammad ibn Hassan al-Askari.
Zainul Abidin. Ƙwarai ko. Ja'far Sadiq. Har ya zuwa mahadinsu.
To shi ne fa wannan bayan Sayyidina Umar ya Karya ƙasar Farisa, ya shigar da musulunci cikinta, ta zama ƙasar musulmai.
To akwai akwai lafta, Akwai tsokaci da nake so in yi guda biyu akan wannan abin.
Shine suke ɗauke da wannan abin nan ɗin.
Na farko malam, ni shakhsiyan na zauna da wani ɗan Shi'a ɗan ƙasan Iran a masallacin Annabi alaihi salatu wasalam a wata shekara gab da azumi, saboda su suna zuwa umara amma azumi na zuwa za su ɗauki ƙafa.
Gaskiya ne.
Sai muka zauna da shi muna magana, ya shigo mun kasan in suka ganka haka baki ka sa irin kaya na Najeriya za su zo su farauci ka. So sai ya ɗauka ne ma zai iya farauta ta, sai ya zo ya fara tambaya na akan tarawihi, ya me yasa kuke tarawihi da sauransu. Muka yi zance mai tsawo, sai muka zo kan sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. Sai ina faɗa mishi falalan Abubakar, ina faɗa mishi falalan Abubakar, ina gaya mishi wane ne Abubakar a wurin Annabi alaihi salatu wassalam. Sai ya katse ni ya ce mun bari in gaya maka, mu wallahi bin nas yake ce man mu ba mu da matsala da al'awwal.
Ma'ana ba su da matsala da Abubakar.
Mu matsalar mu da athani ne. Wallahi bin nas, ni da shi ya gaya mun wannan magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu matsalar mu da athani ne.
Ma'ana matsalar su da Sayyidina Umar ne.
Yawwa.
To menene laifin Sayyidina Umar? Shine abin da mutane suka kasa ganewa, saboda ya ci ƙasar Iran da yaƙi a lokacinsa, ya shigar da musulunci.
Da yaƙi. Sa'an nan kuma duka yanzu idan ka zo ka kalli sahabban Annabi alaihi salatu wasalam, a cikin sahabban shi ka keɓe waɗanda su ne alul bait, ka ɗauki Sayyidina Aliyu, ka ɗauki Alhassan, ka ɗauki Alhussein.
Shine kawai.
Yanzu ina tambayan ka, da Alhassan da Alhussein, idan Allah ake ma, wane ne fi falala tsakanin Alhassan da Alhussein?
Alhassan ya fi.
Alhassan ya fi Alhussein falala.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Domin shi ana lissafa shi ma cikin khulafa'ur rashidun, tunda ya yi wata 6 cikin khilafar rashida.
To saboda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce khilafa bayana
Wata abin nan ce za ta yi wata 30.
Yawwa, khilafa a bayana.
Shekara 30, afwan.
Yawwa, abin nan ne.
30 sana.
30 sana.
Wata shidan kuma da ta cika shekara 30 din sai ya zama mulki.
Sannan sai ya zama mulki.
To wata shidan kuma da ta cika shekara 30 din bayan manzon Allah, Sayyidina Alhassan shine shugaba.
Sayyidina Alhassan ne. Shine shugaba a nan. Saboda haka in ana faɗin alkhulafa'ur rashidin, shi yasa wasu malaman suke sa shi.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Saboda ya ɗarsu, ya to ya samu wani kaso ko rabo daga cikin rabon khilafa ar-rashida da Annabi alaihi salatu wasallam ce shekara 30 bai yi ba.
Al-khilafar rashida. Kwarai da gaske. Sayyidina Hussein ko bai yi ba. A inda su suke kasa fahimta kenan.
To ai zan kawo ka, ai ban gama magana ba malam.
Eh.
Kaga a cikin su wane ne fi falala? Shi wannan khalifa ne rashidi.
Kwarai da gaske.
Saboda akalla ya samu wata 6 cikin bisharan da Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa khilafa a bayan shi shekara 30 ne, daga nan sai khilafa kuma ta zama ta juya ta zama mulki.
Shekara 30 ce. Mulki.
To a cikin shekara 30 nan ya wata 6, kaga khalifa ne rashid shikenan. A nan
Shine kuma babban ɗaga Sayyidina Ali, babban ɗaga Sayyidatina Fatima,
ya fi Sayyidina Al-Hasan, ya fi Sayyidina Al-Hasan falala a musulunci.
Sayyidina Al-Hussein.
Sayyidina Al-Hasan ya fi Sayyidina Al-Hussein falala a cikin musulunci.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To amma mene yasa aka rakaba cewa halifofi ko kuma imamai su zama daga jikokin Al-Hussein ba Al-Hassan ba? Kuma wai a ce mana wai jikokin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama su ake so, su ake kishi, wai mazlumiyansu ne, wato zalincin su da wato zaluntan da aka yi. Ka gane abin da ke son kawo?
Na gane, na gane. To kaga kenan a jikokin, wallahi jikokin.
To malam, ba jikokin Annabi ba ne, jikokin Kisra ne ake son a ce.
Yawwa, wannan kuma kada mutane su fahimci cewa kaman ko muna ƙoƙarin tauye darajar ɓangaren Sayyidina Al-Hussein ne.
Ba zagi ba ne, ba wallahi ba zagi ba ne, tunda saboda wa'incan suna da wani jini na Kisra.
A'a, muna so mutane su saita hankulansu ne. Gaskiya ne.
Tunda ma dama suna da jini na Kisra wanda shine sarkin Farisa a wannan lokacin, kuma su suna ganin shine yafi kowa muhimmanci, yafi kowa falala a duniya a wannan lokacin. So saboda haka tunda wa'innan bayan Allah na gargaru, mutanen kirki, wani ɗarsu wani jini da cikin jinin Kisra ya same su, duk da su musulmai ne, ba su kan addinin Kisra, amma tunda sun sami wani jini daga cikin jinin shi, saboda haka bari a ce su ne imamai, su ne halifofi.
Haka ne. To ai shi yasa ne nake cewa idan
In ba haka ba sai a ce saboda shi sai na Alhassan bai aura daga Wannan ba.
Ba shi da alaƙa da su.
Bai yawa.
Abin ne da nake son fito da shi, idan dai har da gaske Allah ake wa, mun yadda su ne shugabanni.
To.
Falala ce ko ba falala ba ce?
Falala ce.
Me yasa ake zagin wanda ya silar samun wannan falalar? Ita ce tambayar.
Gaskiya ne.
Sayyidina Umar shi ya yi silar samun wannan falalar.
Tunda shi ya ya bawa
Tunda shi ya aura wa Sayyidina Hussein, shi ya ba wa Sayyidina Hussein ita wannan har ta haifi waɗannan 'ya'yan.
Sharbano, Shaharbano.
Ashe kamata ya a ce Sayyidina Umar shi yake da alfarmar cewa ya haɗa abin da wata falala ta fito daga ɓangarensa.
Ƙwarai kuwa.
Ya kamata a ce ya ci wannan alfarmar.
Tabbas. Tabbas.
Ka san kenan ba Allah ake wa ba?
Ba Allah ake wa ba.
Yawwa, domin in dai da Allah ake wa, to Sayyidina Umar bai cancanci zagi ba.
Kuma Sayyidina Hussein kuma ya karɓi kyautar.
Sai dai a yabe shi. Ya kuma karɓa.
Kuma ya bayan ya karɓi kyautar, ya amince da kyautar har ya haihu da ita.
Amma ƙwarai da gaske.
Ta haifa mishi 'ya'ya har suka zama su ne imamai a wurin 'yan Shi'a.
To, ƙwarai da gaske.
Imamai ne na Ahlus Sunna wal Jama'a, amma 'yan Shi'a suna cewa su imamansu ne da sauransu.
Yawwa, ni ina rakkazawa ne akan wannan, in dai 'yan Shi'a sun yadda da falalar waɗannan imaman. Ka fahimta? Ni abin da nake so kenan mai da hankali.
Eh, na gane.
In dai sun yadda da falalar cewa Zainul Abidin yana da falala.
To me yasa ba za a yabi wanda ya kulla alakar ba?
Yawwa, Muhammadu Bakir yana da falala, shugaba ne, ma'asumi ne.
Eh.
Sun yadda Jafaru Sadiq yana da ita, Musa yana da ita, Jawad yana da ita, waye yana da ita, har Muhammad ibn Hassan al-Askari.
Eh.
Sun yadda daga wannan tsatsan ne ma Mahadin zai fito. Sun yadda da wannan. To Sayyidina Umar ya fi ƙarfin zagi a gurinsu.
Saboda shi ya kulla wannan alakar.
Saboda shi ne ta sanadiyarsa Allah ya kulla wannan alaƙar.
Ƙwarai da gaske.
Ya kamata a ce ko ba komai ya ci alfarmar wannan abin nan ɗin da ya yi.
Aikin alherin da ya yi. Tabbas.
Ko ba komai kamata a ce to suna kallon cewa ai in ba wani abun nan, idan ba wani, in ma dai bai yi wani abu ba, in ma dai bai da wani abu kyakkyawa da ya kamata a ambata, to yana da abu guda ɗaya, shine silar da ya sa 'yan ƙasar Faransa, Farisa, 'yan Iran suka iya shiga cikin sulala da dangi na manzon Allah. Domin da bai ɗauki wannan kyautar ya bayar ba, to babu yadda za a yi 'yan wannan yankin su zama sun shiga cikin tsatso na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ba su isa ba. Suna da jini na Annabi alaihi ba zai yiwu ba. Tabbas.
So ka san cewa ko dai abin Allah ake wa, ya kamata a daina zagin Sayyidina Umar, kamata ya a ci gaba da yabansa, ana faɗan alheransa, ana kuma tuno da irin wa'innan abubuwan da ya yi.
Eh. Tabbas.
Ko kuma dama can ba Allah ake wa ba, shi yasa aka kauce aka kuma koma ana so a jijjige addini daga tushensa. Ina ganin Malam Abdulrahman, da wannan gaba za mu rufe shirin namu na yau.
Gaskiya ne.
In Allah ya so ya yarda, za mu sake ba da goron gayyata ya zo mu sake tattaunawa akan wata gabar ta daban wacce insha Allahu nan gaba za mu yi ta.
To Allah mana jagora.
Da fatan Allah ya saka da alheri.
Amin.
Da haka yan uwa, duka duka wannan shine abin da ya sawwaka a cikin shirin namu. Da fatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a rayuwarmu, kuma ya saka wannan gidan talabijin na Wisal Hausa da alheri, masu ɗaukan nauyinsa da ma'aikatansa dukkansu Allah maɗaukin sarki ya datar da su, ya kuma sanya lada a cikin kyawawan ko mizani na kyawawan ayyukansu.
Amin.
Waɗanda suke kan kwamfutoci irin su Malam Nasiru Uba Kura don yaɗa wannan shiri namu da kuma zuwa kamar yadda kuke ganinsa, Allah maɗaukin sarki dukkansu ya saka musu da alheri. Da wannan ne nake cewa mu huta lafiya, sai wani shirin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله.